أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. Kuma kada da ya manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Haka nan yau ma ɗan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma wato lauyan namu, ko in ce barista namu wanda yake mana bayani a cikin wannan shirin, shine Barista Isaac Adam Isaac. Barista, barka da warhaka.
Eh, Sheikh Abbas, barkan ku da ya aiki.
Alhamdulillah.
Sannun.
Insha Allah. Yawa masu kallo, insha Allah kamar yadda ya kasance ya gabata mun muku bayani, wannan tasha ta kuma albarka Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin koko ta ga dacewar cewa akwai buƙatuwar cewa kowane ɗan ƙasa ya san dokokin ƙasa da kuma nizamin da wannan ƙasa tamu take tafiya a kai, wanda a lokuta da dama mutum yana da hakkoki ma wanda zai kasance cewa 'yan ƙasa ba su sani ba. To ganin cewa akwai buƙatuwar su sani ya sa wannan tasha taku mai albarka take gabatar muku da wannan shiri. To a zaman da ya gabata ya kasance barista ya mana bayanin zamomin da suka gabata. Barista ya yi mana, duk da cewa shimfiɗa ne, barista ya mana bayanin menene dokoki da kuma abubuwan da suka shafi al'amarin dokoki da inda ma dokoki suka samo asali da kuma wato kashe-kashen, duk dai wa'innan al'amura barista ya mana bayanansu. To insha Allah kafin ya kasance cewa mun shiga cikin shirin koko mun dasa daga inda muka tsaya a zaman da ya gabata, akwai wata tambaya ɗaya wanda ya kasance cewa na san masu kallo za su so su santa tun kafin mu nisa. Shine barista, an mana bayanin doka, wato a turanci shine law kenan. To muna buƙatar cewa mu san kuma menene kalmar lauya, ko wane ne lauya, ko menene lauya yake nufi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya yi tambaya cewa wane ne lauya?
Haka.
To, kamar yadda a zama da ya gabata an yi bayani dai, duk da cewa dai a gurguje aka yi shi, ko in ce a taƙaice, akan menene ita kalmar law take nufi, wato muka ce tana nufin shari'a. To yanzu an yi tambaya cewa wane ne lauya?
Haka.
Domin kalmomin guda biyu suna da alaƙa da juna.
Suna da dangantaka da juna sosai.
Law, Lauya. So muka ce law shine dokoki.
Haka.
To zai zama lauya masanin dokoki kenan, wanda isan dokoki. Kuma wannan shine kamar za a ce ma'anar literal meaning, ko a ce lugatan kenan. Yawwa, masanin dokoki.
Eh, wato haka.
Na'am. So to ya mutum yake, sai tambaya na gaba wanda za ta iya bujirowa. Ya mutum zai zama lauya?
Haka.
Ko ya ake a zama lauya? Ko wane ne? Domin lauya ne kaɗai yake da ikon ya je kotu ya kare wanda ake tuhuma da aikata laifi.
Wanda ake tuhuma. Haka.
Eh, to lauya shine masanin doka. To amma ba kamar yadda Bahaushe yake cewa lauya, lauje, alkaki,
Da irin wannan
da irin waɗannan maganganun dai.
Ba su da asali, ba su da
Yauwa, Malam Bahaushe ya ɗauka ai lauya, saboda yanayin yadda kalmar take, sai ba ta ma'ana a Hausance.
Kawai sai hausantar da ita,
Na ce lauya wato yana lauya abu, yana lanƙwasa abu.
Ya lauya magana.
Wasu ma za ka ji suna cewa mai canza fari ya koma baƙi, ko ya canza baƙi ya koma fari, ko mai canza gaskiya ta zama ƙarya, mai canza ƙarya ta zama gaskiya.
Haka.
To haka ake ɗauka a Malam Bahaushe, musamman Malam Bahaushe haka yake ɗaukan cewa lauya mai lauya magana, maƙaryaci kenan.
Eh, haka.
To lauya shine masanin doka, kuma kafin mutum ya zama lauya shine bayan ya je jami'a ya karanta law.
Ya kammala shekaru 5 ɗinsa ya kammala. To duk da ya karanta law, duk da haka bai zama lauya ba, sai ya tafi law school. Abin da ake kira makarantar da ake kira law school.
Wato makaranta
makarantar da
ake kwarewa kenan wurin sanin doka.
ake kwarewa. Yawwa, nan ne su law school za su koya maka procedural law, yanda za a kaifiya, yanda za a ɗabbaka yawwa Duk abubuwan da ka koya a jami'a, su waɗannan substantive law ne, wato suna bayani ne akan kaza, kaza me kaza, kaza shine kaza, me kaza, kaza shine kaza.
yadda za a ɗabbaka ita wannan.
To su kuma karatun can law school, ya za a yi ayi kaza, ya za a yi ayi kaza din, ya za a yi A aikace.
aikace kenan.
Yawwa. So don haka sai mutumin da wanda ya gama jami'a ya je law school, aka yi jarabawa, ya ci jarabawa, sannan ya je ya yi abin da ake kira call to bar. Idan ka ci jarabawa amma sai zama ka yi missing, baka je ka yi call to bar ba, har yanzu kai ba lawyer ba ne.
To barista, menene shi call to bar ɗin da Hausa?
To call to bar shine kamar ran an kira ka zuwa ga ita wato an maka rijista a babban kotun Najeriya, misali Supreme Court. Ka je ka sa sunanka, sun karɓi sunanka, akwai namban ma da za su baka. So sun an rantsar da kai, an baka certificate har kala biyu.
Sai rantsar da mutum
Yawa, akwai certificate da su waɗanda suka kirkiro wannan makaranta ta law school, wasu wani body ne na gwamnati, wani organization ne wanda gwamnati ta wakala shi, shi kuma shi ke da alaka da shi ke da ruwa da tsaki akan ainihin abin da ya shafi ita makarantar.
wani ɓangare na da gwamnati,
Yawa, to akwai certificate da za su baka, sannan kuma ita ma makarantar kanta za ta baka certificate. To wannan certificate din da kuma za a yi muku bikin yayewa, to shi ake kira an rantsar da ku, an baka certificate, an ba mutum certificate cewa yanzu shi ya yi qualifying. Kuma yanda suke nanatawa shine an sami wannan ɗalibin ya cancanta ta ɓangaren karatu, ya cancanta ta ɓangaren ɗabi'u, ya cancanta ta ɓangaren sanin ya kamata da tausayi.
Wato a taƙaice yan adamtaka kenan
'Yan adamtaka.
Ya kammala wannan.
Ya kammala, ya cika. Domin kafin a kai ga haka, idan akwai wasu laifuffuka, akwai wasu abubuwa da mutum zai iya yi wanda su waɗannan hukuma in suka fahimci wannan yana da waɗansu yawwa, to lalle ba za su bashi wannan certificate ba.
Ya aikata wannan,
Sai ana ganin Yana da wani tabo, yawwa, ko kuma tabo ɗin ko na a ɗabi'unsa, yawwa, ko kuma wani misali a ce ta ɓangaren naƙasu ta ɓangaren karatun shi wanda yake ya sa bai ci jaraba, to lalle ba zai ko kuma ba ta ɓangaren karatu ba, misali ya ci jaraba, bai da matsala ta ɓangaren karatu, to amma sai aka ga ɗabi'unsa yana da waɗansu ɗabi'u, to lalle ana iya hana shi wannan.
Mutum a ce yana da wani tabo kenan. ba za a kira shi hana shi
So don haka wanda ya yi wannan abin da ake kira ya je law school, idan a Najeriya kai karatu, ka karanta law, kai shekara 5 a jami'a, ka je law school, to shekara 1 za ka yi. Idan kuma a ƙasan waje kai karatu, kowace ƙasa ce, ka dawo Najeriya, to sai ka yi shekara 2 za ka yi, za ka fara abin da ake kira bar one, sai su yi maka jarabawa ka ci, sai su baka admission na bar two. To sai shi ma ka shekara 1, sai shine za a ce ka sai a sake maka jarabawa, idan ka ci, to shine sai a yi bikin rantsar da ku. To idan kuma
shi yanzu a bayaninka ya kasance cewa in mutum a ƙasa ya karatu, shekara 1 zai yi a can kenan.
Na'am.
In kuma a waje ya yi, to zai zama ya shekara 2.
Na'am. Na'am.
To shi karatun da ya yi a waje ba a yadda da shi ba ne, ko kuma me yasa ya kasance cewa wannan zai zama shekara 2, wannan shekara 1?
Yawa, dalili, wanda ya karatu a waje, duk da cewa law ya karanta a waje, amma bai san kuma Nigerian legal system ba, wato yanayin tsarin dokokin Najeriya na Najeriya bai san su ba. Misali, bai san constitution, kundin tsarin ƙasa na Najeriya bai san shi ba, bai san Customary law, dokoki na al'ada na cikin gida Najeriya ba.
Na al'ada na cikin gida Najeriya.
Bai san al'adan Yarba, al'adan Inyamurai, al'adan Hausawa ba, waɗanda a Najeriya ana ganin su ne manyan ƙabilu.
Yaruka,
Wato bai san waɗannan ba. Yawa, sannan akwai waɗansu dokoki na wanda ko da ba sa cikin constitution, kamar misali a ce Islamic law, su ma bai ɓangaren dokokin shari'a musulunci, su ma bai san su ba. To waɗannan su suka haɗu suka samar da Nigerian legal system. To waɗannan shi bai san waɗannan ba, saboda a waje ya karatu.
A waje ya karatu.
Kila a South Africa ya karatu, ko a Indonesia, ko a Ingila, Ko a China, ko a ina ya karatu.
ko ma a China. Haka.
Matuƙar ba a Najeriya ba ne, to in ya zo sai ya je sai ya yi bar one shekara ɗaya, sannan ya ci jarabawa su, sai kuma su ba shi admission ya shiga bar two.
Haka ne.
To haka wannan shine idan wanda ya ci wannan jarabawar aka rantsar da su, wanda shi muka ce shine call to bar, wannan rantsarwar ya zama akwai sunan shi da nambar shi a can a Supreme Court. Domin in ka zama lawyer, to kai solicitor ne kuma advocate ne na Supreme Court, ma'ana kai mai wakiltan Supreme babban kotun Najeriya ne, kotun koli.
Babban kotun, haka.
Kai wakilinsu ne, sannan kuma sun yadda da kai, ana ganin kai ba makareci ba ne, ba za ka yi ha'inci ba, ba za ka yi yaudara ba. To akan haka ne aka baka certificate.
Haka ne.
Akan haka ne to sai a ce ka zama, za a ce an mishi, an same shi wanda ya cancanta ta ɓangaren ilimi da ta ɓangaren ɗabi'unsa.
Ɗabi'unsa, haka.
Don haka muka ga ya dace a bashi wannan certificate din.
Haka ne.
Shi sa ma duk lauya za ga yana da, misali akwai seal da ake yi, to a jikin seal din akwai call to bar, akwai sunan mutum da call to bar din shi. Shine wani dan abu ne haka da ake yi, zaka ba Nigerian Bar Association su ne suke yi, gwargwadon iyaka da kake buƙata.
Wato ƙungiyar
Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa.
Ta ƙasa.
Ita take ɗaukar nauyin wannan seal ɗin. In kai, idan kana son adadin yadda kake so, za ka biya kuɗi, za su yi maka, yana ɗauke da sunanka.
Kamar da a ce wani tambari. Suna yin tambari.
Wani ɗan tambari ne wanda shi kuma amfaninsa, idan za ka shigar da takarda a kotu, ko ka wani rubutu mai muhimmanci, ko na kasuwanci ne ko na menene, to za ka ɗan yage shi haka, yana ɗan gam, za ka ɗan cire shi haka, ɗan ƙarami ne, akwai sunanka a jiki, akwai call to bar number ka, abin da ake kira number na call to bar, to a jiki. Don haka sai ka manna a jikin wannan takarda, yana nufin wato ka yi islahin, ka tabbatar da ingancin wannan takarda.
Haka ne. To barista, kamar yadda kake batun number da suke bayarwa, ka gani in ka duba jami'an tsaro a Najeriya da kuma sauran ma'aikata ma, za ka ga kowa yana da number. In ma a makaranta ne, akwai abin da ake cewa admission number da sauransu. To wannan number ɗin da suke bayarwa a can, shi ma zai kasance cewa kowane lauya shi ma yana da wannan number ɗin kenan, ko ya abin yake?
Kowane lauya yana da tashi. Kowane lauya yana da number shi ta call to bar ɗin shi wadda ya je ya sa a kotun ƙoli. Misali a ce a yau an rantsar da ku, an rantsar da lauyoyi, mutum a matsayin lauya. To in da safe ne a wannan ranar zai wuce babban kotun ƙoli, da yake dama a Abuja ake yi. To za su je kotun ƙoli wanda ake kira Supreme Court kenan. Za su rubuta sunansu da ranar da aka yi musu call to bar. To ita kuma wannan kotun ita ce, tunda ta ɗauki ka matsayinta na wakilinta.
Haka.
Yawwa, to ba zuwa wani lokaci, kila wata ɗaya ko biyu ko uku, sai siyo maka, za ka sa email ɗinka ko namban wayanka.
Wato adireshin mutum.
Address ɗinka. To su ne za su turo maka su ce to ga nambar da muka baka a matsayin ita ce namba taka ta lauya, cikakken lauya. To wannan ita ake kira call to bar number.
Haka ne.
Na'am.
Haka ne. To masha Allah barista. Yawa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da ya manta ana tare da wannan tashar ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa. Kuma a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To alhamdulillah mun da ji barista bayanin da ya mana na dangane da wato lauya. To daman ya kasance cewa an yi bayanin meye doka, to kuma ga shi mai kare doka ɗin, ko in ce wanda yake shi masanin doka ɗin. To insha Allah barista, a kamar wannan ɗinmu da ya gabata,
Na malam, a gurguje zan so dan yi wani ƙarin bayani akan shi al'amarin shi lauya ɗin. Akwai wasu ayyuka da aka tsara, aka ce ba wanda zai su in ba lauya ba. Wato akwai ofis, akwai kuma riƙe ofis, akwai kuma wani guri da ba wanda zai je ya tsaya yi magana wurin ba lauya ba. Misali, ba wanda zai zama attorney general, wato ministan shari'a, ko kuma kwamishinan shari'a a jiha. In a tarayya ne, za mu ce ministan shari'a. To ba wanda zai zama ministan shari'a in ba lauya ba. Idan a jiha ne, ba wanda zai zama a kwamishinan
shari'a
shari'a sai lauya. Sannan ba wanda zai zama alkali, matuƙar alkalin nan babban alkali ne, kamar daga na Superior Court of Record, wato manyan kotuna, daga High Court, Court of Appeal, Supreme Court, shari'a, National Industrial Court, Federal High Court. To duk waɗannan alƙalan ba wanda zai zama in ba lauya ba. Har yanzu ma har magistrate ba wanda zai zama alƙali in ba lauya ba.
So wato ma'ana dole dai farko sai ya zama lauya.
Sai ya fara zama lauya.
Ya zama cikakken lauya.
Ya zama lauya. Sannan sai
daga nan kuma a hankali a hankali sai a kai ga wancan
Yawwa. Sannan kuma shi alƙalanci aikin gwamnati ne. Lauya ko ba duk lauya ne yake ma'aikacin gwamnati ba. Akwai lauya wanda yake practice, yake ma'ana yake aikin sa na lauya, shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Yawwa, akwai kuma lauyan da yana aiki da gwamnati. Yawwa. So sannan akwai ba wanda zai je kotu ya tsaya ya yi shari'a, ya kare wanda ake tuhuma, shari'an nan ta criminal case ne ko civil case, sai lauya. Sannan ba wanda zai rubuta a takarda ta ciniki ko wani yarjejeniyan ciniki, za a sai da wani fili ko za a sai da wani gida ko za a sai da wani kamfani ko wani abu mai kama da wannan, sai lauya.
Wato duk wata yarjejeniya da za a kulla.
Duk wata yarjejeniya in dai mai ƙarfi ce yarjejeniya, to wanda musamman in dai za ta je kotu, to sai lauya.
dole sai da
Da sauran dai wasu ayyuka da dama, akwai abubuwan da aka ware waɗanda sai lauya ne kaɗai yake irin wannan. Ko da kuwa mutum ya karanta law a jami'a, bai je law school ba, bai zama lauya ba, to ba zai iya yin wannan abubuwan ba. Don akwai misali, a jami'a mutum yana iya zama har professors. Akwai lecturori wanda ba lauyoyi ba, sun karanta law, sun je suna karantarwa ma, sun yi masters, sun yi PhD, har ma sun zama professors, amma dai su ba lauyoyi
ba lauyoyi ba ne, su masu karantar da law ne kawai.
zama Sannan akwai ga lauyoyin kuma da suke practicing, suna zuwa kotu, ma'ana lauyoyin da suke zuwa kotu. To akwai kamar misali a aikin su da a ce ya kai janar. An gane ai wani babban matsayi ne a wurin soja, yawa. To haka su kuma a lauya.
Aikin lauya.
Yawa, sai a ce mutum ya kai Senior Advocate of Nigeria, wato SAN.
SAN da ake
To shine a ce ya gawurta, ya kai SAN. To shine a ƙarshen girma kenan ga lauyoyin da suke zuwa practicing, suke zuwa kotu yau da kullum. Shi ma akwai hanyoyin da ake bi kafin a samu wannan matsayin. Misali, daɗewa kana yin aikin, kuma da nasarorin da kai, da kuma wasu su nominating ɗinka su kai. Akwai hukumar da aka wanda ita take da alhakin kula da wannan, yawwa, sai a kai musu sunanka, sai su duba, su zo su duba can baka, a ga yanayin aikin ka, suwa suke ƙarƙashin ka, wanda taimako ka baya ka ba al'umma, domin za a duba a ga ce to ya ka taɓa yin. Daga cikin abubuwan da ake duba suna da yawa, amma akwai abin da ake kira har cases nawa ka yi wa mutane na taimako kyauta ba tare da ka
ba tare da sun anshi kuɗi ba.
Su wannan al'umma ka taimaka, ka sadaukar da na sadakarwa, irin abin da yawa kai ba tare da ka karɓi kuɗi a wurin su ba na taimako, duk yana cikin abubuwan da ake duba. Sannan girman cabbanka, yaran da suke ƙarƙashi nawa ka yaye wanda suka girma, sannan case nawa kai nasara a Court of Appeal da kotun kolu, Kotun koli, wato Supreme Court. To duk ana dudduba waɗannan abubuwa. To wannan shine a taƙaice.
Wannan shine a taƙaice.
Ba don haka wannan dan bayanin da aka yi shine a taƙaice akan lauya, ba kamar yadda Malam Bahaushe ɗauka lauya. Kuma akwai dalilin da ya sa Malam Bahaushe yake ce ma lauya Yawa, saboda an ce law, wato doka ko shari'a, doka kenan.
kira mai lauya magana.
To wani abu ne da yake tafiya akan doka. To in ba ka san wannan dokar ba, to don haka zaka ga cewa ai wani abu ne wanda kai baka sani ba. Misali, akwai misalsalai da dama don a ƙara gane.
A
Akwai abin da ake kira logic, akwai abin da ake kira law, mun ji, akwai abin da ake kira logic, akwai kuma abin da ake kira cash morality. Morality, wato kaman
ɗabi'u, abin
a ce tausayi, ba tausayi ko kuma abu na kunya ko abu dai na ɗabi'u na dattako.
ɗabi'u dai na wanda Yawwa.
To yanzu misali, kamar a ce ga wani makaho yana tafiya, yana tafiya da sanda, sai ya hari rijiya zai je faɗa. Kana kallon shi, sai je tsindima rijiya ya faɗa ya mutu. A doka ba kai laifi ba, ba za a tuhume ka a kama ka a kai ka kotu a ce ka yi kisan kai ba, saboda ba dokar da ta ce ka yi kisan kai. Amma in an zo ɓangaren morality, sai a ce kai, ai ko bai dace ba, kai, kana kallon bawan Allah makaho zai faɗa rijiya, baka yi magana ba.
Za ga mutum bai kyauta ba.
Baka ci yawa, baka kyauta ba, baka ceci rai ba. To amma a doka kuma baka yi laifi ba. Amma in ya tambaye ka makahon, ya ce, "Don Allah malam, ina zan bi hanya in tafi kasuwa ko in tafi masallaci ko wani guri da yake so zai je?" Sai ka nuna mai wajen wannan rijiyar, sai ya tafi ya je faɗa. To ka yi laifi, ka yi laifi. Ko yanzu ka ga gidan wani ya kama da wuta, "Jama'a, a kawo gudunmawa, a kawo gudunmawa, kaza kaza," sai kawai ka ce kai ba ruwanka, kai ƙara gaba. A doka ba kai laifi ba, ba kai ka kunna wutar ba.
Ba kai laifi
To amma in an zo ɓangaren morality, za ce kai, ai ko bai kyauta ba, ai ko bai dace ba. To don haka doka tana tafiya akan wani abu ne, wani abun Malam Bahaushe yakan duba shi ne ɓangaren morality, wannan sai ga shi, ai ya kamata kaza.
Insaniya, da kyautatawa dattaku,
Yawwa, sai a ce to ita kuma doka, yawwa, ita kuma doka ba wannan take duba Ba wannan take duba ba.
take dubawa ba. Tana duba abin da me aka tsara, aka ce.
Tana duba Yawa, kowane mutum akwai abin da ake kira ɗawai responsibility ko duty, wato aikin da ya kamata ka yi.
Wato aikin da ya ɗora a kansa.
In baka yi ba ya zama laifi. Yanda za a ce an ɗauki mutum a gadi, yana gadi a banki misali, bari mu ci kawo misali da banki ko wata supermarket, sai a ce aikinka shine ka ringa rufe ƙofar nan don kada a zo a yi sata. Sai ya bar ƙofa a buɗe, sai aka zo aka yi sata, shi yana da laifi. Amma in ya zama ya tsara aikinsa, sai ya zama kuma an zo an yi sata amma ba ta ɓangaren aikin shi ba, shi ba za a tuhume shi ba, ba za a tuhume shi da wannan abun ba.
Ba ta ƙofar misali
So don haka Malam Bahaushe sai ka je yana saboda bai san menene dokokin, akan me dokokin suke tafiya ba.
A haka ne.
Sai ka ji an ce lauya yana lauya magana, lauje. Akwai wani abokina suna magana da akwai wani kaman abokin wasansa ne. So shi abokin na lauya ne. To kullum suka haɗu da su ce lauya lauje mai juya al'amura, ya juya ƙarya, yau kuma ina za a je, za a juya ƙarya ta koma gaskiya ko za a juya fari ya koma baki. Haka dai su yi wasa. To wata rana sai waƙiya ta rutsa da shi, sai ya samu jaraba. Shi wannan ba ɗan uwa ne ɗan harka ba misali. Sai wani abu ya same shi, aka kama shi, jami'an tsaro suka tsare shi kwana 3, lokacin da shi wannan abokina lauyan ya yi tafiya. So da ya dawo, sai yan uwa suka zo, yan uwa da abokan arziki, aka zo aka ce ai an kama wani, ai an kama wani, to a je a fito da shi da Allah barista, a je a ƙoƙari ya ce to shikenan zai je.
Dangi dai makusanta.
Da ya je ya same shi, ya magana da jami'an tsaron, suka ce to ya zo ya gan shi. Ya zo ya gan shi, da yake lauya yana da wannan alfarman, ko duk laifin da mutum ya yi, inda ya je ce lauyansa ya zo ya ce yana so ya gan shi, ko da ba a sa ka ba, Ka ga wani mai laifi, ka je ka ce kai lauyan shi ne, kana son ka zama kai lauyan shi ne, in ka ce kana so ka gan shi, za su barka. So don haka sai je ce, "Ah, wane, ashe kuma abin da ya faru?" "Eh wallahi barista, ka gani kaza kaza, yau kwanan ka nawa ne?" "Yau kwana na 3 a nan." Sai ce, "To yanzu za ka fita, amma za mu canza ƙarya ne, za mu canza gaskiya ne ta koma ƙarya, ka fita, ka yadda?" Sai ce, "A barista, wannan ai wasa muke, ai wannan magana ce ta gefe, magana ce kawai ta kan layi."
Magana ce
Sai ce, "Eh, ai na san wasa muke, yanzu ma irin magana ce ta kan layi nake son. Yanzu dai in ka yadda za a canza gaskiya ce za a canza a maida ta ƙarya."
Za a lauya
Yawa, za a lauya magana, in ka yadda ka fita. Sai ce, "To da Allah ya yadda a fita a yi haka din."
A lauya
A lauya magana ya fita. To shi da aka dai haka dai aka yi belin, ya yi belin shi ya fita. To shi ne daga baya ya ce sai shi lauya yana tsokana shi ce, kana son ka fita? In ka yadda ga yanda za a ka fita, za a canza gaskiya ne ta koma ƙarya. So lallai haka mutane suka ɗauka, amma ba haka ba ne. Ba haka da wani abu ne wanda su ba su da masaniya, sai su wannan. Sannan kuma akwai abin da ake kira logic. Shi logic ba law ba ne, ba doka ba ce za ka ce section kaza ya ce kaza ba, ko case kaza ya ce kaza. A shi wata hikima ce ko dabara, ko kuma bari mu ce hikima wanda Yawa, tana taimakawa lauya gurin ya yi winning case ɗin shi.
Hikima. Haka ne.
Ko Allah ma ya ce, "Yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kasira." To lallai hikima din, wanda ita ake kira logic, tana da matuƙar taimakawa ga wanda ya ga harkar law. Amma kuma zaka ji kotuna suna cewa, zaka ji alƙalai suna yawa mutane magana cewa
To, barista, da yake ana ta min ishara lokacin zuwa mu hutu haka ya karatu haka. To insha Allah za mu tafi, maka dawo sai ku dora daga inda ka tsaya.
To
Insha Allah. Yawan masu kallon mu, muna fatan dai za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah za mu tafi hutu rabin lokaci, in mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu. Yawan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da manta ana tare da wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To alhamdulillah muna tare da barista, kuma muna jin wa'annan bayanai da yake mana. Kuma dama alhamdulillah dalilin da yasa gidan wannan TV mai albarka ya ga cewa wannan shiri ya dace mutane su sani, wato Musan Dokoki, saboda da dama zaka ga yadda mutane suke fassara abu ba haka abun yake ba. Kasantuwar irin daman mutum shi ba yi da ilimi a kai ko ya jahilci abin, sai ya ringa fassara sa a wani abu daban koko yanayin yadda yake ganin sa, alhali abin akwai masana wannan fanni. To alhamdulillah barista da masu masana wannan fanni ne shine suke mana bayani a ciki. Barista, kun fara mana bayanin logics, wato hikima, sai kasance muka tafi hutu haka.
To, kamar yadda aka bayani daga baya da farko cewa shi logic shi ma wani, wato ma'ana hikima kenan. To tana taimakon lauya ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Eh, tana taimakon lauya ƙwarai da gaske. Amma ba wai ita ce ainihin abin da shari'a take tafiya a kai ba.
shari'a take tafiya
Shi yasa ma za ka ji alƙalai, idan wani lauya ko wani ya yi magana ta abin da ya shafi logic, za ka ji suna ɗan, za ka ji wani lokaci suna tunatarwa su ce counsel, ma'ana lauya. Alƙali zai kira lauya a kotu, ba ta ake cewa barista ko lauya, a sai ake ce counsel. So su ma lauyoyi a junansu suna kiran junansu da wannan sunan ne, counsel. Yanzu idan kana tafiya, da zarar ka ji wani ya ce barista, to ka san ka san ka san ba dan uwanka ba, colleague ɗinka ba ne.
ba masanin
Amma in colleague ɗinka ne, da ya ce zai ce maka counsel, ko a cikin Wani ko a wani wuri ne, ko lauya ne ko kuma wanda ya san, misali ko ma'aikacin kotu ko kuma wanda ya ke tare da lauyoyi ya san ana wannan.
ko a wani wuri Eh, haka.
Yawa, ce counsel ya haka, haba counsel ya kaza kaza, to ka san lauya ne dan uwanka. Amma in ba haka ba, mutanen gari kawai sai, "Ah, barista, barista." So barista suke cewa. So don haka shi logic din hikima ne wanda kuma ko dama ba ga lauya ba, a ci kana da hikima akan yadda wani al'amari ne.
Hikima wani al'amari ne
Misali kana amfani da shi don kana son ne kana kare wani ne a kotu, ko dai ana zargin sa da aikata laifi, ko kuma misali in civil case ne kana son ka kwato mai wani haƙƙin shi, kada a zalunce shi. To dole ne akwai abubuwan da zaka ga ba doka kaza, to amma akwai wata hikima yanda kuma za ka yi magana da alkali ta wannan ɓangaren hikima ɗin.
Eh, haka ne.
Misali shi ma zan so in ɗan kawo wani misali. Akwai wani, wannan ya faru ba wai
Cikin masasalan da abubuwan da suka faru.
Wani lauya yana yin wani case amma da daɗewa. To case ne tsakanin abin da ya shafi renon yaro, wato miji da mata da suka rabu. To ana cewa wa zai reno, amma ba musulmai ba ne. Inda musulmai ne kaga za a je kotun musulunci ne, misali shari'a court wanda yake tana tafiya akan tsari ne na mazhaban Malikiya, wanda an riga an ce wane ne yake da
Ko ne ga alhakin
in ƙaramin yaro ne yana hannun uwa, in kuma ya kai wani mastawa na yayi wayo, to zai tafi wurin baban shi.
Baban shi, haka.
To don haka ana aka kai wannan magana kotu, kamar yadda na faɗa su ba musulmai ba ne da miji da matan. So don haka sai ranar da za a yanke hukunci, sai lauyan mijin kenan, lauyan namijin. Don haka sai ya zo kotu da wuri. Amma lauyan matar da gangan sai ya ɓata lokaci ya ƙi zuwa kotu da wuri. Har sai da aka kira case ɗin nan, za a kira case ɗin, sai aka ga bai zo ba. To kasan lauyoyi suna girmama junansu.
Eh, wannan alfarma.
Yawwa, kuma lauya da lauya ba a faɗa. Ya kamata ma mutane su san wannan, don zai iya yiwa kaga za ga abin yana ba mutane mamaki.
A ga ai ta
Ya za a yi da malam A da malam B ana rikici akan wani fili ko akan wani abu, ko kuma ma da prosecutor wanda yake wakiltar gwamnati da kuma lauyoyin wanda ake karewa in criminal case ne, sai ka ga ana ta wasa da dariya. Amma sai ka ga to sauran waɗanda kuke wakiltar su, waɗanda suke da case ɗin, sai su ringa mamaki, a sai ga yanda su suke faɗa, suke ba sa ga maciji, to sai su ringa mamakin ya za a yi da lauya na da lauyan shi ana wasa da dariya. To yawwa, yanda suke su ma haka, da lauyansa da lauyan shi wanda ake abokin shari'arsa, su ma dole su zama ba sa ga maciji.
Su a tunanin su cewa yadda
To lauya ba haka ba ne, ba a haka. Su faɗan lauya da lauya a kotu ne, kuma a kotun faɗa ne na hujja, na qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, wato hujja ne na doka, ba faɗa ake gaba da gaba irin na kamar yadda su mutane suke ba. Don misali zai iya yiwuwa a ce ga mutane Hassan da Husaini, wanda ka dai Hassan da Husaini ciki ɗaya aka haife su, kila ma rana ɗaya, kuma sun yi kama. To zai iya Hassan ya zama lauyan wanda ake ƙara, a ce lauyoyi ne su, to zai iya tsayawa ya kare wanda mai ƙara, shi kuma Husaini ya kare wanda aka yi ƙara, kuma su yi case ɗin, kuma su yi nasara. Kuma in Hassan ya fi hujjoji, kotu ta ce shi ne yake da yake da gaskiya.
Hassan yake da
Wanda in sun gama case ɗin za su dawo, kila mota ɗaya za su hawa su za gida ɗaya su kwana ma ɗaki ɗaya.
Ɗaki ɗaya. Haka
To amma a wancan ɓangaren ba masani ba sani ba sanayya. Ba zai ce a bari ka ƙyale ni nasara client ina ka, a'a, ba wannan. Kawai wanda ya fi nasara, wanda ya fi hujja. So don haka sai shi lauyan wannan mata ya ce a ɗan ɗaga mishi, a ɗaga ma lauyan Mai gidan ya ce a ɗaga ma lauyan mata.
mai gidan.
Ko da lauyan mata ya zo, alkali ya ce masa, "Counsel, lauya, ya kai me yasa ka zo latti bayan ka san ana jira? Ana jira za a yanke hukunci yau, za a yanke hukunci."
Sai ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, a yi haƙuri, amma ba wai na zo latti ne a karan kaina ba, wani abu ne wanda na tsaya kallonsa wanda ba zan, wani abu ne ya faru wanda ba beyond my control, wato ba yin kaina ba ne, ya sha min gaba."
Eh, wanda ya sha
To me? Sai alkali ya ce, "To me wannan abu kuwa?" Da ai tsit ana je a kotu. Sai ce, "Ai na tuwo ne, da na to a gefen hanya a daidai wuri kaza, kawai na ga mutane sun tsaya suna ana kallon wani namiji ya kwanta yana naƙuda zai haihu. Ana nan, ana nan har ya haihu, ya haifi wannan jaririn, kuma jaririn nan ya haifi mace, mace ce ya haifa. Har aka zaro, aka kira ungozoma, aka wanke wannan jaririya, ni ma ina gurin, na tsaya na taimaka musu. Shi sa na zo kotun nan a Latti."
Latti. Eh, saboda wancan taimakon da ya yi.
Sai alkali ya ce, "Kai," ya ce, "counsel, lawyer, da gaske, are you serious? Kana cikin hanyar?" Ya ce, "Kwarai ko, mai girma mai shari'a, abin da ya faru kenan." Sai lauyan miji ya ce, "Ai wannan ba zai taɓa faruwa ba, ya saba ma al'ada." Sai alkali ya ce, "To wannan abun ba zai taɓa faruwa." Sai sauran mutane su ma suka ce, "Ai ko wannan ba zai faru ba."
Ba zai taɓa faruwa ba, ya za a ce namiji ya haihu?
Sai ce, "Kun tabbatar da haka?" Aka ce eh. Duk suka zama sun tabbatar cewa namiji ba zai haihu ba. Sai ce, "To tunda namiji bai haihuwa, ya za a yi a ce namiji a bashi riƙon renon yaro, yarinya, kuma yarinyar ma mace, a bashi renon ya mace, alhali bai haihuwa, bai san zafin ta ba, bai san zafin yaro, bai san kaza kaza ba?"
renon
To ka da aka sai kotu aka shiru, aka tsit. So don haka ya ga uwarta, uwa ita ta haihu, ta haifi wannan yarinya, ita ta san, tunda kun ce namiji bai haihuwa, don haka ga mai ya, kuma dole kotu ta bata yata. Don haka inda ya bullo kenan, kuma ya yi nasara. Alkali dole ya rubutu, ya ce ya
An sallama musu.
Ya yanke hukunci cewa wannan yarinya a ba uwarta.
Uwarta ta rene ta.
To kaga ba wani section ya amfani da shi, sai section kaza, hikima ce, Logic ya amfani da shi, kuma ya yi nasara, logic din ya.
Hikima ce da dabarbaru kawai.
To don haka ire-iren shi logic yana da amfani, amma ba wai komai a ko'ina ake amfani da shi ba. So wani abin za ka yi kana amfani da logic, musamman kaman in an kawo shaidan da aka kawo kotu, ya zo ya ba da shaida akan wani, to logic yana taimakawa sosai na ƙure shi a gaban alkali a kotu, a sa ya ƙaryata kansa da kansa. Wato wannan abin da ake kira cross examination, wato sa yi ba wanda shaida tambayoyi da za a yi mishi. To lalle logic, hikima tana amfana, tana taimakawa sosai. So musamman kuma a tsari na shari'a, sai ta ba lauya a ƙarfin ko daman cewa za ka zana cewa sky is the limit, ma'ana duk wata irin tambaya da za ka yi wa mutum, ko da ba ta da alaƙa da shaidar da ya zo ya bayar, wanda ya ba da shaida a kotu, ko da tambayar da za ka yi mishi ba ta da alaƙa da wannan abin da ya zo ya faɗa a kotu, to an yadda, matuƙar tambayar ba ta isgilanci ba ce ko ba ta batsa ba ce. Misali, ya zo ya ba da shaida a kotu, zaka sunansa Mr. John misali. A Mr. John, ya kaza ya kaza, ka tuna ranar da na ganka a Gombe misali, wanne irin kaya ka sa ranar? Ka san ranar mun ni da kai mun tafi, mun je guri kaza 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 kaza, duk ka gama wannan. To ko kuma kai manomi ne, buhu nawa kake noma na masara? Duk ire-iren wannan tambayoyin wanda ba su ma da alaƙa, ka shawo kansa kafin ka zo ka fara mai tambayoyi akan abubuwan da ya faɗa. Akan abubuwan da ya faɗa. To duk lauya yana da damar yayi irin wannan. So a taƙaice abin da muke cewa dai shine logic din yana da amfani ga abin nan, ga aiki na lauya. Sannan kuma mun ji cewa lauyoyi su ba sa faɗa a junansu. Ba sa faɗa. Za ga kamar akwai cases ɗin na yan uwa na Abuja Struggle da ake wani lokaci, akwai lokacin da mun je case ɗin mun dawo, to amma sai zama A ranar motar da ta kai mu sai ya zama ba mota, ta lalace. To sai ya zama sai ga wani lauya kuma ya gan mu a hanya, wanda yake yana cikin lauyoyin gwamnati.
Lauyoyin gwamnati.
Eh, sai ya ce mu zo ya taimake mu mana, ya ajiye mu a wani guri na za mu ɗauki mota, Mun ba da gyaranta.
mota.
Kuma ya ɗauke mu, muka ce mun gode. To kaga yau aka yi ta wasa da dariya.
Aka yi ta wasa da dariya kuma.
To kaga musamman tun da shi prosecutor lauyan gwamnati ne, kaga inda wasu za su gani za su ce, "Ah, to sai ya za a yi shi wannan yana kare wannan, wannan yana kare ɓangaren gwamnati, amma kuma a ce har ya ba ku lift kuma ku yadda?" So haka lauya da lauya ba sa faɗan su ba na irin faɗa ne na yawa a kotu ne.
Cacar baki ne ko irin ta malam Bahaushe.
A kotu ne, akan shari'an, akan hujjoji, wato faɗan hujja ake. Ai sashi kaza ya ce kaza kaza, a ai case kaza ya ce kaza kaza, ai kaza kaza, ai sashi kaza bai ce kaza ba, ai ka san wannan ya saba ma court process, ya saba ma kaza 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 kaza. To irin wannan faɗan ake. Irin wannan faɗan ake. Kuma wani lokacin ma zaka ga an yi wannan, an yi wannan din, sai ka ga wani abun ana wasa da dariya ne zaka yi wa mutum illar da zaka yi mishi da wasa da dariya a kotun, a gaban kotu.
A gaban kotu.
To haka wannan a taƙaice kenan. Mun ji law, mun ji logic, mun ji kuma irin tausayi, a ce morality.
Logic,
So sannan da alaƙar da take tsakanin lauyoyi, haka ba sa faɗa junansu. Ban ce kwata-kwata ba faɗa ta ɓangaren shari'a, amma zai yi wa wani lauya da wani lauya a can ɓangare su samu saɓani mana, amma ba akan abin da ya shi, akan wani abu na daban.
Haka.
To wannan shi ne
Haka. To barista, kamar yadda kuka yi mana bayani cewa lauya ga ma'anarsa da kuma yadda yake, misali kun mana bayani cewa a kotu alƙali baya cewa, baya kiran lauya da suna lauya ko barista, sai dai ya ce mishi counsel. To ita kalmar barista daga ina ta samo asali, ko kuma me yasa ake kiran lauya kuma da barista?
Yawwa, to wannan shi ma yana da buƙatar bayani mai ɗan tsayi. Misali, kasantuwar Turawan Ingila su suka reni Najeriya, sai ya zamana a dokokin da suke, ya zama dokokin Ingila su Najeriya take bi, musamman abin da ya shafi su sanin wannan law ɗin, abin da ya shafi mutum ya zama lauya ko alƙali da sauransu. Kotunanmu, Nigeria legal system, tsarin kotunan Najeriya, a kashi 70 yana ko 90 a 80 yana tafiya akan tsarin Turawan Ingila ne da suka tsara Najeriya a kai. So don haka suna kiran masanin shari'a barista, suna kiran shi solicitor. Idan mutum ya zama lauya a Ingila, to zai zama ko dai ya zama solicitor, zai zaɓi ɗaya ne, wato zai specialize, zai zaɓi Zai ƙware ne akan ko dai ya zama barista ko kuma solicitor.
Zai ƙware ne.
Ma'ana barista mai zuwa kotu yana yin case, ko kuma solicitor. Shi solicitor bai zuwa kotu, sai dai ya ba da shawara, ya ringa ba al'umma shawara, ko kuma ya ringa yin rubutu. Yana drafting abu, yana rubuta abubuwa na takardu na shari'a, abin da ya shafi na shari'a.
Shi masanin shari'a ne amma ba mai zuwa Zai iya ba da shawara ko ya rubuce rubuce ko ya faɗi ma ra'ayi.
Amma ba mai zuwa kotu ba. Yawwa, to su a Ingila haka ne. To amma mu a Najeriya sai ya zama a ranar da aka rantsar da kai a matsayin lauya, ana rantsar da kai ne a matsayin barista kuma solicitor. Ma'ana duk wancan aikin kai zaka iya yi gabaki ɗaya, zaka zama mai ba da shawara, zaka zama mai drafting agreement ko wills. Irin misali mutum zai mutu sai ya ba da wasiya. To wannan wasiyar ta tashi, zaka iya, zai kira lauya sai ya rubuta ga wasiyar shi, ce duk ga dukiyar shi, gidaje da filaye da menene menene, lauya ya rubuta ya ajiye. So idan akwai waɗanda za a ba, ya ce to ya duk ya rubuta, lauya ya rubuta ya ce a ba wane da wane da kaza kaza. Wannan shi ma wani abu ne mai zaman kanshi, course ne mai zaman kanshi wanda za ku yi shi a law school, wills. So don haka a Najeriya sai zama kai barista ne kuma solicitor. Ma'ana duka waɗancan ayyukan Da in a Ingila ne sai dai ka zaɓi ɗaya, to a Najeriya kai duk za ka iya yin kowanne daga ciki.
Duk za ka
Za ka iya zuwa kotu, za ka iya rubuta takardu, kowanne irin takardu wanda shari'a ta yarda da su, za ka iya wannan, za ka iya kuma ka ringa ba mutane shawara duka. To, amma so sai ya zama wanda ya zama a Najeriya duka biyun kai wato one in two ne ko two in one zan ce.
Haka ne.
Yawa,
Mutum zai iya ayyukan duka biyu kenan.
Yawa, so don haka kai barista ne kuma kai solicitor ne. Shi sa za ga in mutum ya yi, za ga a cikin irin kaman ya ɗan yi wani rubutu complimentary ko irin memo, sai ga ya rubuta barrister and solicitor, barrister, solicitor and advocate of the Supreme Court of Nigeria. Wato shi barista ne kuma solicitor ne kuma advocate ne.
Solicitor ne.
Advocate ma'ana mai da'awa, mai wakiltar kotun ƙolu wajen tabbatar da adalci a ƙasa.
Adalci, haka ne.
So don haka da abu ɗaya da to shi kuma magana counsel ita kuma ana amfani da ita ne a kotu ga in ana yin case, ko dai su lauyoyin su suna kiran junansu ko kuma alkali ya kira wani lauya. Misali, wani lauya yana wata magana, sai alkali ya ce, alkali ba zai ce, "Kai barista, duba dai maganan nan," ko kuma solicitor ba zai kaza kaza, sai dai ce, "Counsel, kaza kaza, kana nufin kaza kaza kaza?"
Ba zai faɗi wannan kalmar.
Ce, "Eh, yes, my lord." So su ma kuma alƙalan hawa hawa ne. Za mu zo nan gaba za mu ji alƙalin kotu kaza ya ake ce mishi. Ba kowane alƙali ne ake ce mai my lord ba. Akwai my lord, akwai kaza, akwai kaza, duk haka har zuwa Supreme Court, kowanne akwai.
Kowanne akwai sunan da ake kiran shi.
Saboda kamar misali yanzu ka ce mai unguwa, ka ce masa kace yanzu ka ce ma misali hakimi, ka ce mishi mai unguwa, ai ya ga ka rage shi.
Ka ce mishi mai Ka tauye mai matsayinsa.
Ka tauye shi. To haka yanzu babban sarki in ka ce masa kai ka ce masa dagaci ko hakimi, kaga ai ka rage shi. To haka su ma alƙalan kowanne da yadda ake, har gara ma Har gara ma ƙaramin alƙali ka kira shi da wancan babban sunan.
Ka rage Kiransa. Ka kira shi da babban alƙali.
Yau misali alƙalin magistrate court ka yi mishi magana irin ta da lafazin da harshen babban kotun da alƙalin high court, to zai ga ka girmama shi, zai ji daɗi.
Zai ji daɗi.
Amma alƙalin high court kai masa magana da yadda za ka yi magana da alƙalin magistrate ko area court, ai
Da yaren magistrate. Zai ga cewa wannan akwai
ai sauran lauyoyi ne ma za su ce za su janwo hankalinka su ce, "Counsel, ka manta ne, a high court fa kake."
Counsel,
To
Haka ne, Haka ne.
so haka abin yake. So wannan shine ina ga kaman tambayar ku da kuka yi na batun counsel.
Haka ne, kun amsa tambaya.
So saboda haka Solicitor da lawyer a Najeriya duk abu ɗaya ne. Amma a Ingila sai dai ka zaɓi ɗaya, amma a Najeriya duk
A Najeriya duk za a iya mutum zai iya amfani da shi.
Duk za ka iya.
Haka ne, to insha Allah. Yawa masu kallon mu, kada a shafa'a, ana tare da wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To alhamdulillah, daga jin dai yaren da ake magana an san ana magana kan dokokin, kuma alhamdulillah barista yana ta mana bayanai wanda yake cewa abubuwa ne da suka shafi dokoki. Insha Allah abu na gaba da za mu tambaya barista shine kusan ɗan wani bayani da kuka fara mana wanda a cikin wancan zama ɗin da ya gabata, wanda wato kamar mu ce bincike ko tambayoyi da ya kasance a 'yan sanda suke yi wurin da za a ɗauki zancen ko wurin da ake yin statement, ko da ke statement shi ma duk dai kalma ce ta Turanci, amma dai kusan Yawa, kusan ɗaukan jawabi wanda ake tuhuma ko ake ganin yake da laifi.
ɗaukan jawabi.
Yawa.
To, kamar yadda aka ɗan yi bayani a taƙaice a zaman da ya gabata, idan jami'an tsaro sun kama mutum yana wurinsu a tsare, to za su yi ta bincike haka. So, binciken nan ya danganta ga irin laifin da ake tuhumar mutum. So, za su yi bincike a cikin abubuwan za su so sunan mutum, shekarunsa, me yasa ya aikata wannan laifi, sannan za su ringa tambayan, za su tambaye shi So nawa ya aikata wannan laifin.
Haka ne.
Eh, za su dinga kiran shi, kuma zai ji suna ce mishi suspect. Sai ai ko da wani jami'in tsaro dan uwan mai binciken ya zo ya ce, "Ina wannan suspect din?" To kada ya ɗauka wani yawa.
mummunan kalma ce
So za su dinga ce mai suspect ko accused ko offender, amma dai sun fi amfani da accused, suspect ko accused. To zai ji suna kiran shi da suna abin nan. Sannan akwai duk da dai duk mun yi bayanai, akwai wanda aka wakilta a cikin jami'an tsaron da suke kama mutum. So akan wakilta wani ya zama shine zai dinga kula da case ɗin mutum. To wannan shi ake kira IPO. IPO, investigating police officer, shine IPO. To wannan komai za a bincika, komai za a in ana so a yi magana da wannan, sai an biyo ta wurin shi IPO din. Shine zai zo ko ya fito maka da shi, ko ana neman wani ƙarin bayani, in ma kotu ne, shi zai jagoranci zuwa kai mutum kotu. Tare da shi za a kai kotu, duk da cewa shi ba lauya ba ne, amma suna da lauyan su, prosecutor, wanda shi prosecutor shine zai magana da kotu.
Shine zai Magana da kotu.
Yawa. So don haka shi wannan IPO ɗin, shi wanda ake tuhuma, suspect ɗin ko kuma accused ɗin, da buƙatar ya san waye IPO ɗin shi. In mutum ya an tsare shi yana hannun 'yan sanda, to ya san wane ne IPO ɗin shi.
Wato barista, IPO ɗin kamar kowane ɗan sanda zai iya zama IPO.
Kowane ɗan sanda zai zama, eh, su su a su isu isu ne, su jami'an tsaron su ne za su ce, "To kai wane, kai ne zaka zama wannan wani aiki ne da ya shafe su ya ce, "Wane, kai ne IPO wannan, kai zaka kula da ka dinga binciken."
haka Zaka lura da wannan case.
Ko da 'yan uwansa ne suka zo suna so su gan shi lokacin da ake tsare da shi, to shi za su samu.
Dole sai ta hanyar
Ta hanyar shi, shi zai je ya buɗe, in yana cell, shi zai je ya fito masa da shi, ya gan shi. In sun kawo abinci ne ko irin sabulu ko man shafa ko wani abu dai da shi wannan yake buƙata, shi za su samu. So wannan shine ake kira shi IPO. Sannan yawanci zaka ga an kama mutum, jami'an tsaro suna zargin mutum da aikata laifi, amma sai ya zamana ana tuhumar ka ka aikata laifi a Kano misali, amma kai a ranar kana Lagos. To tun a nan, tun kafin su kai ka kotu, da buƙatar ka kawo wannan magana, ka ce, "To ai ni da kuke tuhuma na da aikata laifi a Kano jiya, to bayan ni jiyan ina Lagos, kuma ga hujja, ga shi, ga ticket a jirgi na je, ga ticket ɗina na jirgi." To yana da buƙatar tun yana hannunsu ya nuna musu. Wannan shi ake kira defense of alibi. Alibi ma'ana ai bana nan, ai bana nan, an gane? So misali kaga kaman akwai ɗan uwan da aka tuhuma da wani case wanda bayan waƙiyan Zaria ta 2015 aka shi yana ma bai ma ƙasar.
Bai ma ƙasar.
Eh, abin ya faru. Saboda haka sai muka ce, to ai shi wannan ma kwata-kwata ma bai ƙasar abin ya faru.
Bai ma ƙasar abin ya faru.
Yawa, Yana wata ƙasa yana karatu.
Ka gani, ya za a ce mutumin da yake can kuma a ce a nan ya aikata
To ya za a ce yawa, ya aikata laifi? To shine shi defense of alibi din yana da matuƙar muhimmanci. To kuna ana saboda ɗan adam dai a ɗabi'a yanda Allah ya halicci ɗan adam, ai ba zai yiwu a lokaci guda a ce kana Kano kuma kana Lagos ba. Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Shi jiki ɗaya ne.
Yawa, to shari'a ta yarda da irin wannan kariya din. So ka fara gaya musu tun anan.
Wato tun mutum yana wurin 'yan sanda ya kamata ya yi wannan bayani.
Yawa, ka gaya musu. Eh, ka fara gaya musu. In an je kotu kuma shi ma zaka iya zaka yi wannan. Sannan akwai abin da ake kira FIR, wato First Information Report. So ita ma ita ce takardar da take ɗauke da sunayen ko sunan mutumin da ake waɗanda ake tuhuma da aikata laifi in suna da yawa, in kuma mutum ɗaya ne wanda ake tuhuma da aikata laifi, wanda 'yan sanda suka, jami'an tsaro suka ba da report, suke za a sa abin da laifin da aka ya aikata, ce wane, kai wane, rana kaza ga watan kaza ana tuhumanka da aikata laifi kaza kaza. To wannan takardar ita ake kira FIR, wato First Information Report. To tana da muhimmanci ita ma wannan. So domin amma ita wannan FIR ɗin yawanci an fi amfani da ita a ƙananan, kama a magistrate court. Idan a high court ne.
To barista, gashi ka ɗauko bayani da Kuma gashi lokaci ya mana halin nasa.
Na'am.
Insha Allah za mu yi haƙuri mu dakata a nan. Sai a zama na gaba kuma insha Allah sai ku ɗora daga inda kuka tsaya insha Allah.
To, insha Allah.
Yawan masu kallon mu, kada dai a manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na musan dokoki. To alhamdulillah, mun da ji bayanin da barista ya mana, kuma yana cikin mana bayani na ƙarshe ne akan FIR, wato wata takarda da ya kasance ke mana bayanin ta, sai kuma lokacin mana halin nasa. Insha Allah za mu dakata anan, sai kuma wato zama na gaba barista zai dora mana. A madadin ni da na gabatar, Abbas Ladan Magaji, da kuma barista namu wanda ya mana jawabi shine barista Isaac Adam Isaac, da kuma dukkanin yanwa da suka taimaka wannan shirin ya zo muku, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.